Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 20. Amma ce take sakwa daga off, hannunta riƙe da twins nata, ta sha wani farin leshi, ta yi ɗauri mai kyau. Jikinta ya ƙara kyawu sosai. Sakin Aƙila ya nufi wurin Amma ya karɓi Hanif da yake miƙa mishi hannu. Sama ya ɗaga shi yana dariya. Yaron ya fara wayo. Sai Hanifa ce har yanzu bata wani girma ba balle kuma wayo. Amma yaran a marmari suke, sun biyo Amma, jikinsu kamar madara. Tafiya ya fara yi da shi zuwa kan sofar da yake cikin ƙayataccen falon. Yana zama ya ce, "Anta Aƙila ce tafiya tsokana wallahi Ammi." Zama Amma ta ita ma cikin sofar da yake falon ta ce, "Idan ka haƙuri ai jibi ma za ta koma gidanta." Aƙila ta waro ido. "Wace za ta koma jibi? Ni wallahi ban gaji daga yan uwana ba sai na ƙara sati 2." Kin isa ma jibi kamar kina gidanki, sa a ranki. Mijinki zai zo ku tafi. Kin mai da auren wasa ko? Ba dan mijinki yana ganin daɗin ku da mutunci ba, da ba zai bar ki wannan kwanakin da kika yi ba. Turo baki kawai Aƙila ta a ran ta ce, "Wallahi ba za ta koma gida jibi ba. Haka kawai tana cikin jin daɗi cikin yan uwanta a ce ta koma gidanta inda take zama ita kaɗai. Su bata Nur su gan shi, su bata Nur sun ƙi. Gashi Nadiya da Asiya za su zo, duk da ba wani shiri take yi da su ba, amma ai sun saba sosai kuma suna hira idan sun zo. To wallahi ba zan koma ba." Bata san magana ya fito fili ba sai da ta ji Amma ta ce, "To ai za mu gani idan ke kika haife ni ko?" To a shekaru Nur ce take shirya babban bedroom ɗin da yake upstairs ɗin, domin yana cikin ɓangaren ɗakin ta, zama iya cewa bedroom ɗinta ne. A ciki za ta riƙa kwana da su Nadiya domin dama sun saba haka idan sun zo. Kowa da bed nashi, amma a ɗaki ɗaya suke kwana. Ta shirya komai tsaf da taimakon 'yar aikin Sulami wacce take kula da sashen Nur ɗin. Aikin ta a gidan shine kula da Nur ɗin da duk wani abin da take so. Komai na ɗakin purple ne, hatta bed ɗin da ta shimfiɗa da purple ɗin bedsheet ta yi. Labule ma purple ne, sai center table ma purple. Ta ajiye wa Asiya English novel akan bed nata irin su Take Me Home, Daddy's Girl, The Village Boy, Mr. Romantic, Mr. Arrogant, Falling in Love After Marriage da kuma The Bad Boy. Ta san Asiya da son karatun novel, shi ya sanya ta ajiye mata. Sabon shower gel ta kai toilet ɗin ta ajiye, duk da yawan shower gel ɗin da yake cikin toilet ɗin, amma ta san sun fi son K Brothers. Komai ta yi shi tsaf idan ka ga ɗakin kamar cikin ɗakin Turawa. Wanka ta sa wani wando palazzo baƙi da riga mai dogon hannu a yanke. Daga sama kuma an tsaga kafaɗar tasa. Ta ɗaura baby veil a kanta, sannan ta ɗauko handpod ɗinta ta sa. Wayarta ta ɗauka ta yi connecting kafin ta fito daga ɗakin ta je ƙasa. Ganin ta Aƙila na cin abinci yasa ta ƙarasa wurin dining ɗin wanda yake cike da kayan marmari da na more rayuwa. Zama ta tana danna waya. "Good morning, Aunty Aƙila." "Morning, how was your night?" "It was amazing." Ta faɗa tana ɗaukar cup ɗin za ta zuba kofi. Karanta Aƙila ta cikin mamaki ta ce, "Wai har yanzu ba ku daina bala'in son kofi ba? Daga ke har Bill? Sai ku yi ta shan kofi bayan ga ganyen Lipton ɗin da yake ƙara lafiya, ga green tea, ga brown tea, ga red tea, ga kuma black tea, kuma kina ganin white tea mai haɗe da madara ma, ga kuma mai 3 in 1, amma kina ce wannan." Ya matsa fuska ta ce, "Haba Aunty Aƙila, can't you see yadda nake siririya ki rinka lissafa mu waɗannan kayan tea ɗin mai shegen ramar da mutum ɗin? Dama ga ni kamar tsinken tsire, idan na ƙara ramewa ai babu magana." Ci gaba ta da shan kofi ɗin ta suna hira kaɗan kaɗan. Bill ne ya shigo yana waya, jikin shi sanye da suit baƙi, da alama office zai tafi. Yana magana a sanye amma cikin faɗa. "Kun san bana son abin da zai taɓa min kasuwanci na ko? To ai shi manajan ya biya kuɗin da ya ba da bashi, amma ita ma wannan ta yi gangancin karɓar kuɗin. Dole sai ta biya kamfani domin kamfani ba ta ɗauka asara." Katse waya ya ja ɗaya daga cikin kujerar dining ɗin ya zauna yana kallon Aƙila da take aikin aika abinci babu sassautawa. "Anty Aƙila, wai baki ci abincin ba ne? Baki cin abinci ne a gidanki?" Ɗago kai ta harare shi, "Eh, bana ci, da yunwa mijina yake bari na." Ai shine abin da ya faɗa ya fara shan kofi ɗin shi da ya zuba. "Good morning, yaya." "Morning," ya amsa wa Nur. Sai da ya shanye kofi ɗin, zuba indomie da ƙwai, sannan ya tashi yana goge bakin shi da tissue. Anty Aƙila ta ce, "To agogo sarkin aiki, idan an ji kana magana to na aiki ne. Idan an ji kana zance to na business ne. Da farko kuma kamar baka so, ka manta da ƙyar na shawo kanka ka amince zaka fara zuwa office?" Amma ta Aƙila kenan, to ai lokacin ban san daɗin aiki ba ne ba. Na sa hankali na akan karatun doctor da nake yi, gashi na gama, gashi ina business, asibiti da yawa kuma suna nema na nemi su aikin doctor na ƙi. Saboda aikin a kamfani ɗina. Ba da burin da ya wuce na zama billionaire. Ga shakata tana cimma ruwa. Gidajen jaridu, gidajen TV, duk maganar young billionaire Bill ake yi. So kin ga ai ban da abin da ya fi muhimmanci kamar aiki na ko? Dariya kawai ta domin yayi gaskiya, yanzu ko ina zancen shi ake yi. Burin Amma ya cika, bata da buri kamar ta ga Bill ya zama wani abu a Najeriya. Gashi Allah ya karɓa addu'arta. Fita ya bodyguard suka zo wurin da sauri suka buɗe mishi marfin mota. A yau baya ra'ayin tuƙi, haka ya saka ɗaya daga cikin guard ɗin shi ya zo ya ja su suka tafi. Yana zaune a bayan mota, hannun shi da jarida.
Fuskar shi sanye da specs baki, yana duba gidan jaridar da suka wallafa hoton shi suna kuma yaba mishi. Ya ji daɗi sosai. Suna shiga kamfani aka yi parking. Guard ɗin ne ya zo ya buɗe mishi marufin motar da kafar shi. Ya fito daga mota yana kallon cikin kamfani ɗin. Hakika komai ya tsara, sannan komai yana tafiya yadda ya tsara. Lema guard ɗin ya buɗe, fara bin bayan shi suna tafiya. Gaisuwa ake mishi, hannu kawai ke ɗaga har ya haura saman ofis ɗin shi kafin guard ɗin ya koma. Wayar da take cikin ofis ɗin ya ɗaga ya kara a kunnen sannan ya latsa wasu lambobi. Ya danna call. "Black coffee" kawai ya faɗa tare da katse wayar. Knocking ta ce da ita, "Come in." A hankali ta tura ƙofar ta shigo, hannunta riƙe da wani ƙaramin plate wanda cup ɗin yake kai. Ajiyewa ta akan kujerar da yake gaban shi. "Good morning, sir." "Morning" kawai ya ce. Hankalin shi na kan laptop yana duba wasu project. Juyawa ta za ta fita, ya ɗago kaɗan ya kalle ta. "Jenny." Har cikin zuciyarta ta ji kiran sunan da ya mata. Juyawa ta cikin girmamawa ta je ta durƙusa a gaban shi. Wai ta wannan yarinyar jikinta irin na Nicki Minaj ne ko na Cardi B? Duk kayan ta saka sai ya fito da shape ɗinta. Kalle da rigar ya ɗame ta daga ƙirji, a hankali ya ɗauke kai ya ciro wani kati ya bata. Karɓa ta tana kallo. "Sir, VIP room 4, special hotel." Gyaɗa mata kai. Ta ga ya rubuta "After Maghrib". Wani murmushi ce, wallahi tana son Mrs. Bibi. Shine kawai yake ɗauke mata kai. Yau gashi ta samu dama ya yi invite nata zuwa special room ɗin shi a hotel. Yau da wani irin sa'a ta tashi ne? Tashi ta ce, "Okay sir, as you wish." Fita za ta ce, "Make sure kin kwance wannan gashin dokin before ki zo." "Okay sir." Tana cikin kamfani ta kwance gashin dokin kan nata, ba wani gashi ba ne ba da shi ba, amma sai da ta je salon aka yi mata wash and set. Ba laifi, yayi kyawu. Shiri ta mai kyawu domin yau za ta kasance da young billionaire Bill a gado ɗaya. Oh my God, I can't imagine. Har Allah Allah take yi bayan Maghrib ma yayi. To a ɓangaren Bill, shi ya san yarinyar ba za ta yi baki ba, za ta riƙe sirri. Shi fa tsoron 'yan matan zamanin nan yake, waɗannan wayayyen, domin idan ka tabbata Allah ya baka rufin asiri, to ka nemi masu rufe maka, ba masu buɗewa ba. A halin yanzu ya san dole ne ya kare abubuwa guda uku: mutunci na, arziki na da kuma lafiyata, domin su ne abu mafi muhimmanci a rayuwana. Kuma 'yan kwanakin nan yana jin feelings suna ɗan damun shi, shi yasa yake so ya ɗan rage zafi da ita, duk da shi baya shigan duk wacce yake tare da ita, sai dai ya ƙoƙari ya biya wa kanshi buƙata ya barta. Kiran ma'aikata ya suka yi karamar meeting, ya ce kowa ya riƙe aikin shi da muhimmanci, sannan a gyara flowers ɗin da suke cikin ma'aikatan, kuma a rinƙa ba su ruwa akan lokaci. Sannan tiles ɗin ba sa samun mopping mai kyau, da fatan za a gyara a maida cikin kamfani ɗin kamar a ƙasar waje. Duk da yanzu ma suna ƙoƙari, amma yana so kowa ya riƙe aikin shi ne da muhimmanci. Ire-iren kulawa da Bill yake baiwa kamfanin ɗin shi yasa hankalin Daddy ya kwanta sosai yake gudanar da aikin shi a ƙasar London, domin ya san akwai mai kula mashi da gida da kuma dukiyar shi. Ammi dama burinta shine ta ga Bill ya dogara da kanshi, ta ga ya san me yake ciki, ya san duk wani kasuwanci da mahaifin shi yake. Gashi Allah ya taimaka mata, Bill ya shiga hanya, duk da ba zai kai mahaifin shi shahara ba, amma shi ma yanzu ya zama shahararre, ta san zai koya wa ƙanin shi shi ma idan har ya girma. To bayan Maghrib kamar yadda suka yi, sai ga Jenny ta sha wani riga da wando jeans. Rigar bai rufe cibiyarta ba, kamar half vest, amma fa ba half vest ba ne ba. Ta ɗaura baƙin after dress a kai. Maganar gaskiya, ita bata saba biye biyen maza ba. Asali ma this is the first time da za ta fara keɓancewa da ɗa namiji. Makullin da ya bata da shi ta yi amfani ta buɗe ɗaki. Da mamaki ta gan shi kwance akan bed ɗin da ya sha bedsheet fari sol da kuma pillows masu kyawu. Da alama ya saba zuwa nan kenan. Ko da shike VIP ɗin shi ne room 4. Buɗe mata hannu alamar ta zo gare shi. Sai da ta rufe ƙofar kafin ta cire baƙin after dress ɗin da yake jikinta. Half vest ɗin ma cire shi ya rage, daga ita sai bra da dogon wandon jeans. Belt ɗin jikin wandon ta cire, sannan ta ja wandon ƙasa. Gajeren wandon da yake jikinta ne ya bayyana pink color. Ni yana kallon ta, girgiza jiki ta fara tana isowa wurin shi. Jiya kamar ba za ta ƙaraso da wuri ba. Yarinya mai siffar Cardi B ce. Hawa gadon ta yi ta mishi wani irin shu'umin kallo. Janyo ta yi romance ɗin ta ya fara ido rufe. Ba laifi, jikinta is so soft. Not that much, amma sai da ya ji shi satisfied kafin ya sake ta. Ya tashi akan bed ɗin ya nufi toilet. Da mamaki take bin shi, me yake nufi ne? Is he okay? Yana nufin he will not make love with me? Ko dai zai dawo ne? Tambaya take wa zuciyarta. Da towel a ɗin shi ya fito. Ɗaya kuma a hannun shi yana tsane gashin kanshi. A hankali ta ce, "Are you okay?" "Yeah" kawai ya faɗa ya ci gaba da tsane gashin kanshi. Bata mishi wani ƙorafi ba. Ta sa kayanta ta shirya tsaf, sannan ta ce, "Zan tafi tun da you are okay. Na san yanzu ƙannena suna jira na, domin sun san ban saba kaiwa war haka a waje ba. Good night." Sai da ta je bakin ƙofa kafin ya ce, "Ba za ki wanka ba ne ba?" "No, sai na je gida." "Okay, za ki ga alert." "Thank you, sir." Shine abin da ta faɗa kafin ta bar ɗakin, zuciyarta cike da mamaki. Kyamarta yake yi ne? Watsar da zancen ta kafin ta je gidan.
Aunty Jenny, where did you stay? Wata ƙaramar ƙanwar Jenny ce take tambayar ta. Wani irin kunya ne ya shige ta, ita kanta tana kunya inda ta je balle ta faɗa a ƙanwar ta. Cikin son kawar da magana ta ciro tsarabar mint da chocolate da ta kawo musu ta ce, "Take your sweet." Karɓa yarinya ce ta ruga da gudu tana kiran sauran 'yan uwanta su zo su raba. Babu abin da yake kwantar mata da hankali kamar ta ga 'yan ƙannenta suna farin ciki. Haka yasa take jin za ta iya yin komai don ganin sun ci sun ƙoshi kuma sun samu rayuwa mai kyau. Duk da ita ba mazinaciya bace ba, amma tana ganin har zina za ta iya domin kula da ƙannen nata. Hawaye ta share sannan ta shiga ɗakin mamanta wacce yake ɗan madaidaici. Ganin ta a kwance kan cushions tana kallon hankalinta a kwance, shi yasa yayin Jennifer ta ji daɗi a ranta. Saɓanin a baya da maman nata kullum take cikin kuka da tashin hankali. Jenny, kin dawo? Eh mama. Ina kika zauna haka baki dawo da wuri ba? Shiru tai bata bata amsa ba. Kallanta mama ta ce, "I believe you, na san ba za ki taɓa yin abin da babu kyawu ba. Ki riƙe mutuncinki a duk inda kike, kin ji ko?" Gyaɗa kai ta, "May God bless you." "Amin," ta faɗa. Wannan kenan. Zan fita na nema mana abin da za mu ci. Ke Amir, ki zauna a gida. Ke da zan da Hamma Sadauki, saboda ba zai iya fita ba, ba shi da hali a yanzu. Amal ce take magana yayin da take saka skirt. Sai da ta gama sa riga da skirt ɗin wani green atamfa ne wanda inna ta ɗinka mata a sunan Zan. Wani farin hijab ta saka sannan ta ɗauki jaka ta rataya a gefen kafaɗarta. Kallon Amursh ce wacce ta rangaɓe kai tana kallon Amal ɗin, ta shafo gefen fuskar ta ce, "Kin ji ni bayar autar mu?" Gyaɗa kai Amursh ce, "Amma da Amal, ina zaki je neman abin da za mu ci ɗin? Kin san fa garin nan yana da girma kuma baki san kowa ba. Anya zaki iya?" Zama ta a gefen Amursh ɗin ta ɗago daradaran idanunta waɗanda suke farare sol. Ga fuskar ta ya ƙara zama fari sol kamar wacce take wanka da madara. Cikin zazzaƙan muryarta ta ce, "Amursh, idan kullum ke ce ba za ki iya ba, sai yaushe ne za ka iya? Idan ka ce kullum kana zaune kana jira ya zo ya same ka, sai yaushe ne zai zo ya same ka ɗin? Ba ni da burin da ya wuce na ga na sa ku a cikin farin ciki ke da Hamma Sadauki. Ki tuna shine sanadiyar rayuwata a yanzu, domin shine ya tsinto ni kuma ya rene ni da magani da taimakon Allah har na samu lafiya. Kuma a sanadiyar ɗauko Zan a cikin gobara ya sa ya rasa ƙafar shi, wanda a yanzu baya iya takawa da shi. Sannan bugu da ƙari kun haɗu ne da mai baƙar ƙaddara iri na, shi ya sanya wannan ƙaddara take bin ku kuma. Amursh, idan ban taimaka muku ba, wa zan taimaka mawa?" Shiru Amursh ce dan ba ta da amsa. Zan da yake ɗan koyon magana ya ce, "Umma, jan yake." Hanish ta riƙe ta ce, "Ba ni ce ummanka ba, ga ummanka nan." Nuna mishi Amursh ta sannan ta ce, "Yanzu ba lokacin zama ba ne ba, lokacin neman abin da ya fitar da ni duniya ne. Amma sai na taimakawa Hamma Sadauki ya samu sauƙi tukunna." Tashi ta fara tafiya. Akwai ragowar taliya a kicin wanda muka siya da kuɗin da baba ya bawa Sadauki kafin su ƙare. Ki dafa muku da rana. Ta je daga cikin ɗakin ta nufi bakin ƙofa. Cikin gidan a share yake tsaftsaf. Yana zauna bakin ƙofar ɗakin shi. Ya nisa a cikin tunani ya ji ƙarar buɗe ƙofa. Ɗago kai yana kallon yadda take tafiya a natse kuma a gadarance. Ya lura hakan nature ɗinta ne yake, idan baka lura ba har zaka ce tana da gadara da girman kai ne. Ina zaki je? Durƙusa ta gaida shi amsa ta ce, "Zan je neman abin da zai amfane mu ne, amma na haɗa ka da girman Allah kada ka tsaida ni." Shiru ya kafin daga bisani ya ce, "Duk inda kike ki riƙe mutuncinki, kada talauci da san abin duniya su rufe miki idanu." Kai kawai ta faɗa kafin ta tashi ta fita daga cikin gidan. Kallon cikin anguwar take yi ta tambaya ta isa bakin kwalta. Da taxi ta ce a kai ta anguwar masu kuɗi. Mai taxi ɗin ya ce shiga. Shiga ta zauna a baya ta dafe kanta tana kallon mutane da suke gudanar da rayuwarsu a cikin garin. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka riski wani anguwa shiru, amma sai manyan gidaje masu kyawu ta gani. Rarraba ido ta fara bayan ya ajiye ta a bakin kwalta ta biya shi. Kallon manyan gine-ginen take tana jin kirjinta yana buga. Wannan kam ta ina za ta fara shiga neman aikin ma? A daidai wani bakin ƙofa ta tsaya ta yi knocking a tsorace, sai dai tana ƙoƙarin ɓoye tsoron nata saboda tsoro baya tsinana mutum komai a rayuwa. Ta yi ya kai sau uku kafin aka buɗe. Wani mutum ne zai kai sa'an babanta ya fito ya ce, "Lafiya baiwar Allah?" Durƙusa ta a ƙasa ta ce, "Ina kwana baba?" Kallon ta yi, "Lafiya, wa kike nema?" "Baba, aiki nake nema na wanke wanke ko shara duk zan iya." Mamaki ne kama tsohon gani da yarinyar take kyakkyawa sabuwar jini, amma tana yawon neman aiki. Ga 'yan mata sa'o'inta suna nan suna yawon bin maza da neman abin da ya fi ƙarfin su na duniya. Gashi ya faɗa mata. Ya ce, "Yau Hajiya da Alhaji ba sa nan, sun tafi Turkey neman wani lemon kwalba. Ki duba fa, lemon kwalba kawai zai kai mutum ƙasar Turkish. Ga talaka suna nan suna shan wahala na rashin abinci da abin sha. Amma ki nan da jibi insha Allah za ki same su a gida. Za su da duka da ɗansu domin yana karatu a can, kuma 'yar aikin da take aiki a nan ɗin sun sallame ta kamar kin sani suna neman wata kuwa." Amal murmushin jin daɗi ta, "Na gode baba. Allah ya miki albarka." Kuɗi ya ciro daga aljihun shi 'yan 200 ya ce, "Gashi ki hau taxi ko kuma zai ishe ki har jibi ɗin ki zo da shi ko?"
Cikin girmamawa da jin daɗi ta yi mishi godiya ta fita. Hakika kuɗin suna da yawa, zai ishe ta siya masa shinkafa har da wake na kwana 3. Bata biya ta gida ba, ta wuce kasuwa, sai da ta siyo shinkafa da wake da kuma kayan miya kafin ta siya wa Zan garin kunun yara da madara. Taxi ta kuma shiga kafin ta koma gida. Sallama ta buɗe ƙofar. A tsakar gida ta ga Amrish ta goya Zan tana lallashin shi yana ta kuka. Da sauri ta zo wurin tana cewa, "To shikenan na dawo ko? Shikenan na dawo, daina kukan." Karɓar shi tai Amrish ta yi numfashi da ƙarfi ta ce, "Tun da Hamma ya tafi masallaci ya fara kuka, har yanzu ya ƙi ya shiru. Kiga ko girki bai bar ni na yi ba." Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.